Ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaice, ƙaddara ce ta wani sai ya yi dace, wani wancan nan kuma sai ya taƙaice. Duk rabo in rabbi ma ba a ƙwace, ƙaddara ta ta gaza cin manufina.
Wa alaikum. A
Allah do.
Babban mai gida.
Ina gajiya yaron gida ne, ina gajiya. Kwana biyu, alhamdulillah.
Kana lafiya? Ka ce ashe kana tafi.
Wallahi ina tafi.
Ya gida?
Wallahi alhamdulillah wallahi.
Ya yau?
Wallahi lafiya kalau.
Jiya kuma da na fito majalisi sai na neme ka sai na rasa.
Wallahi ka san al'amarin rayuwar ne, sai dai addu'a kawai.
Masha Allah. Kwarai.
Wallahi malam.
To Allah ya taimaka.
Amin ya Allah. Ga muna tafa da ranar nan rana tsaka.
Wallahi to ya za a yi, ai lokaci ne.
Wannan gaskiya ne.
Eh, lokaci ne. Ai dama ba a gudun rana.
Wannan gaskiya ne. Wannan haka ne.
Eh, in ka ga mutum yana gudun rana, to ya riga ya tara.
Bata kama shi ba. Wannan gaskiya ne.
Amma ire-iren mun da sai mun zo an dan nome nan, an taba can, an taba can.
Gaskiya ne.
Ma zauna mu cewa za mu fito ba.
Ba zai yiwu ba gaskiya. Wannan haka ne.
Eh, Allah ya taimaka, ya gida?
Wato wani gudu alhamdulillah. Allah wani gudu ba hanzari ba.
Na'am.
Amintakar nan tamu da kai.
Eh.
Sai na ga ya kamata in yi ma da wata shawara.
To.
Wata ke gani ya kamata mu tsaya mu duba al'amarin nan.
Bismillah, bari in gyara zama.
Wannan gaskiya ne.
Na'am.
Wato abin da nake so kan al'amarin nan. Wai me zai hana ba zan nemi auren Ikilima da Abba na wajena ba?
Wannan yarinya Ikilima ta waje na?
Kaga ga hankali ga nutsuwa. Malam, ai ni na yi ba da hankalin yarinya.
A gaskiya dan hankali kan dai tana da hankali.
Shi yasa sai na ga cewa ya kamata mu neman wa Abba idan abin zai yi.
Eh, Abba naka ba?
Eh mana, shi fa.
Ai wannan ai ka zo da kyakkyawar abin nan shawara.
Wannan gaskiya ne.
Wannan shine ake cewa hangen nesa.
Haka ne.
Masha Allah, ko ni na ji daɗi wallahi.
Haka ne.
Wallahi ba matsala wallahi. Ai komai dama na Allah ne. Idan Allah ya kaddara cewa matarsa ce, bayan da muka iya.
Wannan gaskiya ne.
Domin dama ai ba mu ne za mu aure kayan mu ba.
Wannan haka ne.
Yawwa, to kaga maimakon ta tafi can can wasu abin nan su zo su tafi da ita, ba gara tana nan muna ganin ta ba?
Haka shine, ni ma dama ina Ina zaune ne wannan tunanin na ga cewa ba wanda ya dace in zo in same ka ni ma magana idan abin kana ganin zai yiwu.
Gara suna kusa da mu. Ban gane idan ina ganin zai yiwuwa kai. Ni kawai abin da nake so ka ce da Abba ya dan fara zuwa wajen nata.
To ni ma zan je in same shi akan wannan.
Yawwa, ya dan fara zuwa Dama na ga wani lokacin idan ya zo zai dan gaishe mu, yana dan satar ta kallo.
Insha Allah. Wannan gaskiya ne.
Eh, saboda haka na tabbata insha Allah abu mai yiwuwa ne, ba matsala wallahi.
Kaga abin kenan, insha Allah abin zai yiwu.
Eh, ba idan kuma zancen matar gidan ne, kar ka ji komai. Eh, kar ka ji komai wallahi.
Dama ni ita nake tunani amma tun da ka ce ba damuwa ba matsala, haka alhamdulillah dama abin da muke buƙata.
Ka ba komai wallahi. A, kai. Ba matsala, kar ka ji komai wallahi.
Gaza cin manufina, ɗauki ɗora ba sai mai nasara ba. Kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta.
Ikilima. Ikilima.
Na'am Abba.
Yaki.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Yar albarka. Masha Allah. Allah shi miki albarka yan nan.
Ina wuni Abba?
Lafiya lau, ina gajiya?
Ba gajiya.
Kina lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
To masha Allah. To wani albishir ne na zo miki da shi. Da ko wani abokina, wannan aminin nan na wanda a duk garin nan ba ni da wani amini in ba shi ba. Kuma yawanci duk mutanen garin nan sun ba da wannan shaidar. To ina zaune da za a gindin mangwaro sai ya zo isa ni. Sai yake ce da ni shi ya yaba da hankalinki, dan Allah ɗan taimaka mar in yi masa alfarma. Yana so in ba shi ke zai dan ba ɗansa Abba. Wannan Abban nan da yake yawan turowa nan. To amma dai me kika ce?
To Abba, duk abin da ka zaɓa min, na san ba za ka cutar da ni ba, kuma ba ka taɓa zaɓa min abin da zai cutar da ni ba. Saboda haka ni mai biyayya ce a gare ka. Duk abin da ka zaɓa min, Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a cikin rayuwata.
Masha Allah. Alhamdulillah. Allah shi miki albarka. Allah ya ɗaukaka ki. Allah ya baki abin da kike nema duniya wa lahira. To.
Idan Allah ya kai mu zuwa anjima bayan magariba, yaron zai zo. Zai nemi a yi masa sallama da ke. Saboda haka sai ki je ki same shi, sai ku zauna domin ku fahimci juna. To masha Allah, na ji daɗi wallahi, Allah shi miki albarka. Shikenan sai ki tashi ki shiga ɗaki.
To Abba. Na gode.
Masha Allah, na gode. Allah shi miki albarka. Allah.
Kaddara ta wata kalma sabbi zarce, waƙi'a ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaice. Kaddara ce.
Ke, ke. Dawo. Zo, zo. Ya zaki? Eh?
Inda kika aike ni ɗin nan zan.
To inda na aike ki zaki je. Kin san gobe da Isa ya ba da magani ya ce a baki, ki amfani da shi zaki fita?
Magani kuma?
Eh.
Ni gaskiya ba zan sha ba.
Awo, awo, ba za ki sha ba. Kin riƙa fita kenan kina yawo ba mai biyo ki, ba a samun sisi da ke, wani abin arziki baya shigowa sai ka ce wacce ta yi wanka da jaba. Ha?
Ni dai gaskiya ni ba zan sha. Kullum in mutum zai fita sai a wani ce magani yau, magani gobe magani. Ni ba zan sha ba.
To da ba sai an gwada aka san na ƙwarai ba, ba sai kin tai kin tai ba ya kama jikinki. Duk abin da ake buƙata za a samu dan malfar ubanki. Eh, kullum sai ki fita ki shafa turare, ki dangwala mun basilin ki shafa ki fita layin nan kaf ki zage ba mai biyo ki. Ba wanda yake biyo ki, ba a samun sisi da ke. Banda asara. Ki shafa turare ki zagaye garin nan haka za ki dawo. Kai wani yin bakin jini da ke, bakin jini na ubanta irin na mahaifinta. Ga ku farare amma bakin jini da ku har gara ni mai bakar fatar. Wallahi sai kin shiga ki.
Ni ba tunda ina da saurayi.
Wai saurayin ƙwaya ɗaya? To sai kin shiga kin shafa. Wallahi baki saba alƙur'an.
Gaskiya ba zan.
Wallahi wuce ki bani waje. Au, magana nake zaki fita? Ki wuce ki je ki shafa na ce. Za ki wuce ko kuwa? Wuce ki je ki shafa. Kuma idan kika je ka shafa, ki shafa shi akan goshinki, ki yi cross ya kalli gabar da yamma kudu da arewa, saboda duk inda kika fita kowa zai kula ki. To wallahi ban san wani irin rayuwa ba ne haka. Wai ka haifi ɗa a cikin ka ya dinga maka baƙin ciki kar ka samu? Ɗan da ka haifa ne ke maka wutar ciki? Ki shafa fa a ko ina. Allah yarinya sai na je da kaina. Ina zuwa bari in zo in shafa miki da kaina saboda ba lalle ne ki shafa ne kina fitowa zan killin goshinki amma za ki goga basilin.
Duk rabo in rabbi ma ba a ƙwace, wasu goma hanci ya za ka face, kaddara ba ta saka duk ɗan musulmi kuka ba. Kaddara ta.
Ba sai ma kin gaishe da ni ba ai. Kai. La ilaha illallah sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wato kin san wani abu? Duk karkaran nan, ke duk duniya ma ban ga wata ƴa mace da ta kai ki kyau ba. Wai kin ji yanda kike wani ƙanshi? Kin ji yanda kike wani ingiza ni? Allah wallahi. Izin lafiya.
Allah kana da abin da Zoliya ce.
Zolaya. Zolaya. Ai ba wallahi da gaske nake. Ke kyakkyawa ce kuma ke ƙarshe ce a kyau.
Ni dai wallahi zoliya na kake yi.
To ai ke ba ma kamata ya kira ki da dawayya ba. Kamata a canza miki suna a kira ki da zinariya. Ah, oyo Allah. Wallahi da kika yi dariya ne wani zut zut. Wallahi. A'a. Ni kin ruɗa ni fa. Kin san wani abu? Jiya kasa bacci. Kwana ne ido na. Ke ba fa rashin lafiya nake ba. Kawai gani ne wani abu yana wuce. Kawai da na waiwaya sai in ga hoton ki. Anya jiya ba kwana kika kina sallah ba?
Kai fa ka ji tsoron Allah.
Ai shi yasa na gigice yanzu kasuwa zan je amma na kasa tafiya.
Ai ka fi ni kyau kai ma.
Allah. Kyakkyawa na kyakkyawa, kyakkyawa ta kyakkyawa wallahi. Wayyo Allah. To sannu ko? Yanzu abin da za a yi. Na so na ɗan zazzagaya cikin gari. To amma abin da ke faruwa kin yau kasuwa zan tafi cin kasuwa ne ko ba haka ba?
Kar ka ce fa 'yan matan birni su ƙwace min kai.
A ƙwace miki ni. To ai ni kin riga kin tona rami kin binne. A kuma kin zauna akan ramin daram.
Ai ba mu
Na ji daɗi da gaske.
Ai ni kallo nake, sauran matan ma ni kallon shanu nake musu. To amma yanzu abin da nake so da ke shine yanzu ni zan lallaba sai ki shiga gida ko?
Ina da wanke-wanke a gida, zan je in yi.
Wanke wanke? A ina wanne ɗan farar yayar taki? Ai ita ya kamata tana wanke wanke ai ke ai ba kalan wahala bace, ai bai kamata ba a ce suna aikin wahala ba ai. Ita da take fara ita ya kamata ta yi aikin wahala. Da Allah
Kuma kana ce fara, ban gane ba fa.
Samu conjection ne a cikin maganar ta. Kin gane abin da za a yi, ki yi haƙuri yanzu ki je ka lokacin kasuwa ga su ma babu wani abu, amma dai in na dawo zan wannan ɗinki.
Allah ya sirri min kai ya dawo min da kai lafiya, kai min kai lafiya.
Wayo wayo, na ji wani zut zut wallahi.
Bye bye, baby.
Kai, da ma yau Alhamis ne wallahi. To amma dai ba.
Kaddara ta ta gaza cin manufina, ɗauki ɗora ba sai mai nasara ba.
Kin gane? Ni wallahi Ikilima ko matsala ta guda ɗaya, ban so in zo ƙofar gidan ku in zo in tsaya. Matsala ta, Umma tana zuwa za ta fara wannan hayaniyar nata, ta fara ihu, ka rasa ma me yake maka daɗi wallahi.
Kai ma kenan. Balantana kuma ni da nake cikin gidan. Ni kaɗai na san fa iya azabar da nake ɗauka a cikin gidan nan, musamman akan soyayya ta da kai. Ka ga ni fa ta ko ina ma ni ba daɗi nake ji ba. Ga mutanen da Umma ta je gida ta tara mana su. Ga kuma masifar ina soyayya da kai, dole sai na rabu da kai. Kai!
To, yanzu dai kin ga dai ba za mu fasa soyayyar nan ba. Kuma duk abin da dai za ta yi sai dai ta yi wallahi. Allah kaɗai ne ya san me ya haɗa tsakaninmu. Ni da abin da nake gani cewa ke ƙara haƙuri. Ni ma zan ci gaba da haƙuri. An ba zai yi mu haɗu a gida ba, sai mu riƙa haɗuwa a waje. Kawai zai fi sauƙi.
Wata kalma
Ni ma dai ina ga kamar hakan ya fi, saboda hakan shi zai kawo maslaha a tsakanina da kai, sannan kuma hakan ma zai sa mu fi samun nutsuwa da kuma sakewa.
To shikenan, mai ta addu'a kawai Allah ya sa hakan ya zama shine mafi alkhairi, kuma shi ke san daman ba zai yi aure ba ba a fuskanci matsaloli iri-iri ba.
Amma ka san menene?
Ai kaji, ai kaji, ni in kina mun wannan kallon ku, na rantse miki da Allah tun daga tafin kafa na ku har ƙwaƙwalwa ta ji nake kawai na wani taso kawai da
Kaddara ta wata kalma sabbi zarce, waƙi'a ce mai wahalar yin kwatance.
Ikilima!
Ce mai maka sai ya fakaice.
Ikilima, ga ta nan, ga ta nan zuwa, ga ta nan.
Yi dace wani wancan nan kuma sai ya
Kada ya Umma ce ta
Wallahi ita ce, wallahi ita ce, wallahi ita ce. Ke yi nan, ke yi nan.
Umma ta zo ta same ni a wurin nan na mutu.
Kaddara ta ta gaza cin manufina, ɗauki ɗora ba sai mai nasara ba. Kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta, kaddara ta. Kaddara ta wata kalma
Kamar ku ne masu gida. ‘Yata kenan. Za ka zauna daga nan ne ko ga wulo? Yawa, ina gajiya. Dama abin da ya kawo ni. Na zo ne akan maganar na ga shiru shiru ban ganki ba. Sabon bokan nan ne ya zo, wannan mai gani har hanji, mai aikinsa kamar yankan wuka. Au, abinci kika ci mai yaji? To ki sha ruwa mana. Shi ne na zo na gaya miki cewa ki je zai miki aiki ki mallaki mijinki sai yadda kika ga dama, sai yadda kika yi da shi. Za ki mai da shi kamar waina ne a tanda, ki juya ki kuma juyawa. Ga boka ya zo sai ki zauna ana ta layi a gidana ana gotsuro. Zai kira manya-manyan aljanu. Yajin ya bakin ki? Ke dai bari kawai ci gaba da zance ina gaya miki saboda ba na so na manta. Alheri na kawo miki. Wallahi zai kira miki manya-manyan aljanu irin su gantali, irin su bada'uwa, irin su memuna, irin su gwari, a yi kirari, a yi kirari, a ɗauke kuruwan mijinki a saka a kwalba. Kin gane sai abin da ke gara mashi kuma za ta mai kishiya ba duk garin nan alkur'ani. Ke kin ga aikin mutumin nan kuwa yarinya da kin je ai menene? La ina yini yawa ki bi mijinki saboda kafa.
Zan fi tarbiyya da kula, kin ji? Sai an jima. Na bar ku lafiya.
Kaddara ta wata kalma sabbi zarce, waƙi'a ce mai wahalar yin kwatance, ƙa'ida ce mai maka sai ya fakaice, ƙaddara ce ta wani sai ya yi dace, wani wancan nan kuma sai.